أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan lokaci a ci gaba da karatun da muke yi akan Habbatu Sauda a cikin littafin Alhabbatu Sauda'u fil Hadisi Nabawi wa Tibbil Hadis na Doktor Abdullahi Ibn Umar Ba Musa, wato wanda inaya ce ta Inayatul Mamlakatul Arabiyyati Saudiya bis Sunnati wa Sirati Nabawiya, su suka ɗauki nauyin wannan bincike akan a binciko cewa ita wannan Habbatu Sauda ɗin nan kam waraka ce ga dukan cututtuka kamar yadda hadisai suka tabbatar, kamar yadda waɗansu malamai suka faɗi, ko kuma waraka ce ga mafiya yawan cututtuka kamar yadda waɗansu malamai suka ɗauki wannan ra'ayi ɗin. Bincike ne wanda aka bayar don a tace, a tantance, a gano wani ƙauli ne cikin ƙauloli guda biyun nan ya fi zama sahihi, musamman ta lura da wannan zamani da muke ciki. Bincike ya tabbatar ta dogaro da rubuce-rubucen da masana musulmi da waɗanda ba musulmi ba suka yi a wannan zamani da kuma magabata, aka gano cewa Habbatu Sauda waraka ce ga dukkan ciwo banda mutuwa da tsufa. Mun kawo bayanai da yawa a cikin shirye-shiryen da suka gabata. Yau bayanin da za mu yi shine bincike ne na uku, almabahasu salis. Malam yake cewa a bincike na uku, hal li Habbatu Sauda asarun salbiyatun fil jismi, wa mal jur'atu al-quswa allati yumkinu an yatahammalaha al jismu? Tambaya ce kuma wannan tambaya ita ce fasali ɗin. Wai Habbatu Sauda kam tana da asarun janibiyatun, tana da side effect ne a jiki kamar yadda magungunan asibiti suke da shi? Sannan kuma ɓangare na biyu na tambayar, wa mal jur'atul quswa, wani gwargwado ne mafi yawa, allati yumkinu an yatahammalaha al jismu, wanda jiki zai iya ɗauka a wajen amfani da ita, kamar sha haka misali. Kamar idan misali aka ce yaro, mu koma tukunna daga yadda za a sha Habbatu Sauda, mu ɗauka misali manta, kamar yaro sabon haihuwa, shi ma zai iya shan Habbatu Sauda saboda ba ta da wani side effect. Ta jan manta da abun jan magani na yara ɗin na ɗan roba wanda za ka ɗan matsa ya ɗan jawo kaɗan, a ɗan ɗiga masa a baki. Sannan idan yaro ya kai shekara 2 zuwa 3, za a iya ɗan kamfato, wato wani ɓangare na teaspoon nata, a bashi ya sha. Sau nawa? Sau biyu, sau uku. Ya danganci yadda ciwon yake, ko ma sama da haka. Sannan yaro idan ya kai misali shekara 10 zuwa 10, wato zai iya shan rabin teaspoon misali, rabin teaspoon, kamar sau biyu, sau uku, ko kuma yadda ciwon ya kama. Idan ciwon mai girma ne, irin su kansa, irin su sikila, munanan cututtuka, ana iya shan habba ɗin sama da sau uku ma a wuni. Sannan kuma idan babba ne, balagagge ko balagaggiya, nan ana shan daga teaspoon guda zuwa cokali guda, teaspoon ko tablespoon, sau biyu, sau uku, sau huɗu, biyar, ya danganci da ciwon yake. Yanzu misali irin ciwon kansa, kaga za a iya shan Habbatu Sauda cokali 5 ma a wuni misali. Idan kuma tsabar ta ce misali, ko wacce za a haɗa da zuma, idan aka maida kamar misali shan wuni guda, za a iya, in babban mutum ne, za a iya samun garinta kamar cokali 3, sai a samu zuma kamar cokali 9 yawa, sai a yi wannan, sai a gauraya su. Zai iya shanye wannan dose ɗin a wuni idan babban ciwo ne irin su heart failure, Irin su kidney failure, irin cancer, irin matsalolin ƙwaƙwalwa munana, za a iya yin haka. Idan ciwon kuma ƙasa da haka ne, za a iya shan wannan kamar cokali 3 a wuni, ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. Irin ciwon gaɓoɓi haka, irin su gout, arthritis da dai sauransu, irin rheumatoid arthritis, shi za a iya sha masa irin wancan dose ɗin na masu kansa, don shi ma mugun ciwo ne, tunda yana daga cikin autoimmune diseases. Idan kuma yaro ƙarami ne irin wannan, za a iya ɗan ɗiban kamar ɗan shekara 2, za a iya ɗiban kamar kan ɗan teaspoon haka a sa masa a ɗan kunu haka ya sha ko kai tsaye. Idan wanda ya kai shekara 7, 6, 7 zuwa 10 zuwa wannan, za a iya ɗaukar rabin teaspoon a bashi. Wanda ya kai shekara 10 zai iya ɗaukan shi ma dai daga rabin teaspoon ɗin zuwa ƙasa da shekara 10 zuwa 10. Wanda ya kai ga ya balaga ko ta balaga zai iya ɗaukan teaspoon guda, zai iya ɗaukan cokali guda, ya danganci yadda ainihin ciwon yake. Idan kuma tafasawa ne fa, tafasawa ne, idan yaro ƙarami ne misali da na goye ko jariri ne, za a iya idan aka tafasa aka tace, misali aka sa zuma mai kyau, za a iya ɗibanta a irin ɗan abun magani na matsa wannan wanda yake da kai mai roba na matsa, zai ɗan ebo wani ɓangare kamar yadda ake ebo magani asibiti da shi, a ɗan sa wa yaro a baki ya sha. Sannan za a iya bawa wanda yake irin ɗan shekara 2, 3, ɗan ƙaramin ludayi haka na shan kunun sunan cikinsa. Wanda ya kai shekara 5, 6, 7 zuwa 10 zuwa 10, za a iya ɗan bashi ƙaramin tambulan irin wanda ake sai da shayin buzaye nan da shi. Sannan wanda yake babba ne kuma, shi kam ai dama daga tambulan zuwa kofin shayi, wato wannan zai iya shan su sau biyu, ya danganci ciwon nan ma, sau uku, sau huɗu, sau biyar, duka ya danganci ainihin yadda ciwon yake. Abun da ake buƙata shine idan ana so amfani da habbatu sauda gaba ɗayanta, to ya zama wajibi kenan a yi amfani da tsabarta, tunda tsabarta ita take ɗauke da duka. Babu ma kamar garinta, wato a saka shi tare da zuma, ko a ebi misali teaspoon guda a sa a tambulan, a sa ruwan zafi, a sa zuma kamar cokali 3, a burga sai a sha. Kaga nan gaba ɗayanta ka shanye ta, da ita da abun da ta ƙunsa duka. Nan ne ka sha habbatu sauda gaba ɗaya. Za a iya yi sau biyu, za a iya yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar. Ya danganci girman ciwo. Ciwo idan babban ciwo ne, to za a yi babban jinya da ita da gaske, za a sha sau da yawa kenan. Idan ciwon tsaka-tsaki ne, za a tsakaita. Idan ciwon sama-sama ne, za a yi ƙasa-ƙasa. A wani ciwon za a iya sha ma sau ɗaya ma. Yanzu kamar misali kana jin alamar mura, ko mura tana ƙoƙarin kama ka, za ka iya shan teaspoon guda a ruwan zafi da zuma kamar cokali 3 sau ɗaya ma a wuni ya wadatar. Ka gani? Amma yanzu misali kamar mutum yana da kansa ta ƙwaƙwalwa ko kansa ta hanta, ka gani? Ai ba zai yiwu a ce dose ɗin su ya ɗaya da ainihin wanda yake da mura tana ƙoƙarin kama shi ba. Shi wancan zai iya sha sau biyar ma a wuni. Saboda me? Saboda girman ciwonsa. To waɗannan bayanan dai su ne abin da ya kamata jama'a su sani. Kuma idan ita habba ɗin za a tafasa ta misali, a yi tea ɗinta kenan, to a tabbatar sai ta dahu sosai. Idan ta dahu, za ka ga ruwan ya yi baƙi, ya ebo sinadaranta kenan. Yawwa, ko a sha haka ko kuma a ƙarfafa ta da zuma. Don in aka sa zuma ɗin, za ta daɗa ƙarfafa aikinta, za ta kutsar da ita cikin jiki, cikin cells ɗin jiki na gaba ɗayan jiki. To wannan su ne hanyoyi da za a yi amfani da habbatu sauda wato akan cututtuka, yadda za a yi amfani da ita, ita karan kanta. Babbar matsala ko babban ƙalubale shine kowane ciwo kuma a san yaya za a yi amfani da habbatu sauda a kansa. Misali, idan wannan ciwon ya samu, a ce gari ne za a yi amfani da shi da zuma, Ko kuma shayi za a yi, shayinta za a yi misali da zuma, ko kuma manta kawai za a yi amfani da shi. Sannan kuma wani tsari za a bi wajen amfani da ita. Yanzu misali mun ba da misali a wancan program ɗinmu da ya gabata da cewa zuma, habbatu sauda da zuma ga waɗanda suke da ulcer musamman mai tsanani, an fi so a sha ta awa 1 kafin karyawa ko kuma awa 1 bayan, awa 1 kafin abinci ko kuma awa 1 bayan abinci. Ta fi tasiri a wannan akan ka sha ta lokacin da ka ci abinci ko kuma gab da za ka ci abinci. Wannan akwai hikima a nan. Saboda me? Saboda tasirin da za ta yi na daban ne. To irin wannan ana so a san kowane ciwo yaya za a ƙalubalance shi da habbatu sauda. Hanyoyin da za a ƙalubalance shi da habbatu sauda nan su ne kawai wato suka rage wa al'umma su sani. Don ga habbatu sauda ɗin tana nan a ko'ina, amma kuma ga nan cututtukan ba a shawo kansu da ita ba. Saboda me? Saboda an jahilci procedure ko kuma tsari da za a bi wajen magance kowane ciwo da habbatu sauda. A wannan gabar ne muke cewa tun da dai gashi Allah ya mana tabarruki, ya mana alfarma ta bakin manzonsa sallallahu alaihi wasallam cewa ga maganin cututtukanmu, musamman a wannan zamani da muke ciki da cututtuka suka yi yawa. Wallahi ya kai da a ce al'umma a haɗa ƙarfi da ƙarfe, wato a zaluko hanyoyin da za a warkar da kowane ciwo da wannan habatu sauda ɗin. In aka yi haka zai amfanar da al'umma sosai. In ka samar da hanyoyin warkar da kowane ciwo da ita, sai dai in kana da bincike na gaske, ka tattara bayanai na malamai daban-daban waɗanda suka yi akan habbatu sauda yadda aka warkar da cututtuka daban-daban, to nan ne za ka samu waɗannan hanyoyi a wannan. Amma ba za ka same su a wani littafi guda ɗaya wato a rubuce ba. Kowane malami zai faɗi ne abun da ya jarraba ya gani akan cututtuka da aiki da habbatu sauda. Saboda haka muna da buƙatar al'umma su tashi, wato a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a samar da littattafai da suka tara cututtuka da kuma yadda za a warkar da su da habbatu sauda a bisa tsari. Wannan abun buƙata ne. To malai, idan muka koma wannan tambayar tamu inda malai ce: hal lil habbati sauda'i atharun salbiyatun fil jismi? Shin habbatu sauda tana da wani mummunan wato tasiri da take yi wa jiki a dalilin shanta, kamar yadda magungunan asibiti suke da irin wannan tsarin? Sannan wa mal jur'atu al-quswa, wani gwargwado ne mai yawa wanda za a ce ka iba da yawa? Kamar yadda muka faɗa ɗazu, shine gwargwadon da ya dace da shekaru, ɗauko daga jariri har zuwa dattijo, ko kuma daga ƙaramar yarinya har zuwa tsohuwa. To wane gwargwado ne kuma wanda za a ce ya yi yawa, a ce babban gwargwado ne wanda jiki zai iya ɗauka a amfani da habbatu sauda? Ya ce haza su'alu kama yuqalu yaɗrahu nafsahu, fa innal insana qabla an yaqduma ala idkali ayi shay'in ila jawfihi la budda an yas'ala nafsahu: hal li hadha al ma'kuli aw al mashrubi atharun salbiyatun fil jismi? Yace ai wannan tambayar wato ita kanta tana kore wato kanta ne, saboda ɗan adam duk lokacin da ya fuskanci wani abu zai shigar da shi cikin cikinsa, babu makawa wato ya tambayi kansa, ya ce shin wannan abun ci ko abun sha kam yana da mummunan tasiri ne ga jiki ko bai da shi? Wa yataraddadu baina kathir min al-bahisina anna al-ifrada fi tanawul al-habbati sauda'i yadurru al-jisma. Yace akwai bayanai da suka taho daga marubuta daban-daban masu bincike cewa yawaita aiki da habbatu sauda, wato kai amfani da kammiya mai yawa ko quantity mai yawa. Yanzu ɗazu ai muka ce kamar mutum ya sha daga ɗauko In yaro ne ƙarami, daga abin da za a ja a robar magani ta asibiti na habbatu sauda, kamar misali ɗan mil 1 haka a ɗura wa yaro ta baki, zuwa wanda za a ba shi rabin teaspoon, zuwa wanda za a ba shi teaspoon guda, zuwa wanda za a ba shi cokali guda. Ba muka ce shine gwargwado ba? Misali in mai ne, idan kuma gari ne, muka ce kamar a ce ɗauko daga rabin teaspoon zuwa teaspoon zuwa cokali guda. Idan kuma shayinta aka yi, muka ce ɗauko daga abin da za a ja a robar magani ta yara a ɗura wa yaro, zuwa ɗan ƙaramin ludayi na shan kunun yara, zuwa ɗan ƙaramin tambulan da ake sai da irin shayin buzayen nan, zuwa tambulan babba, zuwa kofi guda. Ba muka ce shine gwargwado ba? To a nan, idan muka duba a nan kuma, sai a ce, sai kamar misali a ce mayinta, ba an ce shi cokali guda ba mutum zai sha yayi, to sai a ce mutum a lokaci guda sai sha kamar cokali 3 ko cokali 4 ko cokali 5 a lokaci guda. Ai idan ka duba gaɓoɓin namun karan kansu, wato suna da geji. Yanzu ko abinci ne zaka ci a tumbi a cikinka, idan ka ci biyun abun da ka saba ci, ai sai ka ji a jiki. To wannan haka dama ƙa'ida ta ɗabi'a take, wato khairul umuri awsatuha. Kowane abu yana da buƙatar a yi shi tsaka-tsaki, a yi shi wato daidai mustaɗa'a. Wannan kenan. Yace wa qad yakunu hadha sahihan fil jumlati li ayyi ghiza'in aw dawa'in. Yace ai wannan magana a bayyane take, ai sahihiyar magana ce ga dukkan magani, ga dukkan abinci. Akwai gwargwadon da ɗabi'a take buƙata. Idan ka ɗora ɗabi'a gwargwadon abun da ba za ta iya ɗauka ba, sai ta nuna maka. Yace walakin mal jur'ati allati tu'addul haddul aqsa li tahammulil jismi, ya ce li tahmilal jismu wa tajawuzuha, ya'ani al-wusul ila haddil ifradi fi tanawul hadha al-ghiza wa dawa fil waqti nafsi. Yace to a nan kuma wane gwargwado ne wato mafi yawa wanda jiki zai ɗauka, wanda za a ce an wuce gona da iri, har an kai ga abin da wato ya ƙuran ma ɗabi'a a cikin wannan, ita wannan habbatu sauda ɗin. Yace wa huna la budda min at-tamyiz bayna naw'aini min at-ta'siri as-salbi lil ilaj, an-naw'u as-sari' wa huwa allazi yazharu inda tajawuz al-jur'ati al-quswa litahmil al-jismu minhu, wan naw'u badi'i al-muzmin wa yazharu ba'da isti'mal al-ilaj bi jur'atin mutawassitatin aw adiyatin fataratan tawilatan asabi'a aw ashhurin. Yace a nan babu makawa sai mu rarrabe daga cikin nau'i biyu na tasiri da habbatu sauda take yi, wato idan aka sha ta aka wuce gona da iri. Nau'i na farko shine annau'ul sari'ul had, wato kaman a sha ta lokaci guda mutum ya sha cokali biyu, uku, uku, huɗu har biyar misali. Wato shi as-sari'ul had, wato chronic one kenan. Chronic wato sha wanda ya wuce ƙa'ida ta ɗabi'a, shine wanda tasirinsa zai bayyana a lokaci guda. Saboda me? Saboda an ɗora jiki abun da ba zai iya ɗauka ba. Sannan nau'i na biyu kuma wanda za a ce shi ma an amfani da ita wanda ya wuce gona da iri, wa huwa nau'ul badi'u, shine wanda ake yi a hankali. Kamar misali mutum ya amfani da habbatu sauda kamar na watanni, kamar mutum a ce ɗauki wata kamar shekara guda yana amfani da ita. Yana amfani, ya ce wannan, ya ce shi kuma, shi ma nasa tsari daban ne. Ya ce idan muka duba, shi jiki Allah ya shi yana da mechanisms daban-daban. Duk magani da ka sani, jiki zai iya sabawa da shi. Magani, duk wani magani da ka sani, jiki zai iya sabawa da shi. Shi yasa ake so idan kai amfani da magani na wani lokaci, kowane magani yana da geji da za a ce kar a yi amfani da shi ya wuce kaza. In ma akwai wanda yake shi za a ce kada amfani da shi ya wuce kaza.
Saboda me? Saboda yana da tasiri. Yanzu kamar misali, ko kwanan na karanta a kan maganar ginseng, Korean ginseng ko Panax ginseng, masana suka ce kada yi amfani da shi ya wuce wata guda. In ma za ka ci gaba da amfani da shi, to ka aje shi bayan wata guda kam, ka canja shi da wani abu daban, ko kuma ka haƙura tukuna, ka ebi kamar sati ɗaya biyu haka, in ya so sai ka ci gaba. Cikin biyu ne, ko a ce wajen amfani da shi ɗin, in ka wuce wannan wata guda ɗin, akwai wani tasiri da zai bayyana maka, ko kuma a ce jiki zai iya sabawa da shi, ya zo baya amfani. To kowane magani da irin wannan. Wani irin habbatu sauda, saboda me? Saboda ba ta da wani tasiri mummuna da zai bayyana maka a jiki. Amma idan kai amfani da ita kamar watanni, to ana so ka dakatar da amfani da ita, sai ka canja ta da wani abu daban. In ya so daga baya sai ka zo sai ka ci gaba da amfani da ita kamar yadda aka saba. Saboda me? Saboda kada jiki ya saba da ita. Idan jiki ya saba da ita, sai ya kasance wato ba ta maka aikin da kake da buƙatar nasa nan. Wannan kuma ɗabi'ar jiki ne, wato ta zama haka. Ya ce wa natanawalu awwalan al-buhusul muta'alliqatu bi tasiri salbi al-badil habbati sauda fil jismi. Fa inda dirasati al-asari salbiyati li ay ilajin yanzuru al-atibba wal bahisuna ila tasiri hadha dawa fi a'dha'in mu'ayyanatin, khasatan al-kabid wal kila. Ya ce za mu duba tasiri da za a samu, misali a ce in kai amfani da habbatu sauda, wato na tsawon ka sha da yawa sama da ƙima, ko kuma ka sha ta na tsawon lokaci. To nan inda ake gane cewa akwai mummunan tasiri yakan samu ne a gaɓoɓi guda biyu, musamman babu kamar hanta da kuma ƙoda. Saboda hanta ita takan taskace abun da ka ci ko ka sha. Ƙoda kuma takan, ita ma tana, ita ce take tace abun da ka ci ka sha, ta fitar da abun da jiki baya buƙatarsa, ta tura shi ta gaɓoɓin fitsari a fitar da shi, sannan kuma ta dawo da abun da jiki ke buƙatarsa zuwa cikin jini. To idan abu yana da tasiri mummuna, zai bayyana a waɗannan gaɓoɓi guda biyu. Ya ce wa kazalika ala mustawiyati ba'dil mawadi fi dami wa bi khasatan as-sukar. Haka kuma za a iya fahimtar tasirin magani yadda ya yi a cikin jini mai gudana, musamman ainihin a cikin sukari na cikin jini. Wa ala idadi kariyati dami albayda'i wal hamra, ta lura da wato white blood cells da kuma red blood cells, wa safa'ihi damawiyya da kuma platelets, wa gairiha, da waɗansunsu na cikin sinadaran da suke cikin jini. Ya ce wa hunaka bahasani, nan akwai bincike guda biyu. Akwai Farawili wa zumala'uhu, da kuma ainihin abokanan aikinsa, wanda suka yi bincike a 2002, wanda suka binciki wannan da kuma ainihin wani bincike da aka yi a 1991 again akan wannan. Ya ce ajraya, waɗannan bincike guda biyu da aka yi, ajraya, ujriya kai, alal habbati sauda'i, waɗanda aka gudanar akan habbatu sauda, muta'alliqani bi tasiriha albadi'i fi hayawanati tajarubi, wanda aka yi binciken ta akan waɗansu ɓeraye wanda ake amfani da su wajen bincike kamar vitro da in vitro kenan. Fi ahadihima ustukdimat bi jur'atin mutawassitatin muddata wa 12 usbu'in. Akwai daga cikinsu waɗanda aka gudanar da bincike a kansu, inda ake ba da ita habbatu sauda matsakaicin bayarwa na tsawon sati 12. Wa fil akhar bi jur'atin aliyatin muddata usbu'aini. Ɗaya ɓangaren kuma na waɗannan dabbobin da aka yi gudanar da bincike a kansu, an ba da habbatu sauda ɗin wato da yawa na tsawon sati 2. Wato wancan an ba da madaidaicin ƙima, wannan kuma su kuma an ba su mafiya yawan ƙima. To a nan dai, insha Allahu, idan muka dawo za mu ji yadda aka kaya. Ana nuna mana cewa lokaci na hararar mu. Wannan bincike duka wato mun Zaƙulo shi ne daga cikin littafin Alhabbatu Sauda'u fil Hadisi Nabawi wa Tibbil Hadis, na waye? Na Duktur Abdullahi Ibn Umar Bamusa, wanda gwamnatin Saudi Arabia ce ta ɗauki nauyin wato a gudanar da wannan bincike ɗin. Domin me? Domin a fa'idantar da al'umma matsayin habbatu sauda na cewa tana magance dukkan ciwo. Ƙalubalen kawai shine kowane ciwo a san ta ya za a warkar da shi da habbatu sauda, shine kawai ƙalubalen. Muna fata abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.